Kai, ayakata doki, ayakata doki, taho doki, taho doki, taho doki, taho doki. Ebola na dogon auta, Ebola na dogon auta. Kai, ayakata doki, ayakata doki.
Zare muka ce a dara zare kowa ya gani sai an daura wani ya zo cewa kun ce a ƙarya ne mutum ba sai ba za mu fara kisa. Gobe kowa ya fara wani magana mu saurarawa. In mun gaya maka cewa ɗan kai coach ne, ka je zaren wancan ko ka tura assistant coach ɗinka ya je ya tsaya a kan mutum ya ɗaura zaren, amma ba kwa yi sai an ƙara. Bahagon Ali Kawoji, ɗan shekara 22, Birnin Kebbi, Bagudo Kawoji, Gurmaɗa daga hannunka. Shehu Muhammad, bakwai kuma bakwai kuma bakwai, ɗan shekara 21, ɗan jihar Kano, da local government, Rijiyar Lemo, Bagude daga hannunka. A mutanen Rijiyar Lemo sun fara kabilanci. Mutanen Rijiyar Lemo a haɗa yan raburabi, Rijiyar Lemo gida, eh gida, Rijiyar Lemo yan raburabi ta ce mun koma Rijiyar Lemo gida. Ta sun canza tuta, lamba 7 na sallah. Wallahi mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta, ko an ƙi lahira sai an zo. Wallahi ciwon ajali ba karan gwame. Yawa kun san da cewa duka kwata-kwatan nan muna muku kara ne saboda iyayen gidanku. In ba haka ba za mu kori mutum ne har a ƙara gasar nan ba zai zo gidan nan ba. Sannan kuma mu ɗauko a cikin 'yan wasa, mu ɗauko coach, shi ma in ya mana shirme za mu kore shi, shi ma ba zai dawo ba har sai an gama gasar. To ƙyale ku muke kullum muna faɗan magana, ku dinga sauraron magana muke gaya muku. In kuna mana irin wannan muka baka red card ka tafi kenan, sai an dage dawowa. Ku koma ku dinga training ɗin ƴan wasan ku. In an haɗa dambe, ka je ka gaya mai ta abin da za ka gaya mai da safe, ka zo gaya masa an zo filin wasa a cigaba da wasa. Mutane suna zuwa, suna baro garuruwa, wasu sun zo daga Katsina, wasu daga Zaria, wasu daga Jigawa, sun zo kallon dambe. Ka ce kai za ka yi abin da kake so, ba za mu bari ba. Ta Musa, ga damben na an taka. Gaishe ka na Idris APC, wallahi gaishe ka na Samiu Kala, la ilaha illallah, gaishe ka na Ofisa. Wallahi hankalin direba kan sitiyari, Bahagon Alkawaji na Profesa Kawunji na Alasani Birnin Kebbi. Profesa Kawunji ya ce mai a gaya maka, sake tuna maka wannan alkawari ne kai da shi, in dai ka kai kofin na Kawunji ya ce akwai kyauta mai matsayi, kuma zai kai ka wurin gwamnan jihar Birnin Kebbi da wurin sarki na Birnin Kebbi a matsayinka na ɗan Birnin Kebbi. La ilaha illallah Muhammadu, gaishe ka wallahi bakwai ko bakwai baya bakwai, gaishe ka da Samiru Kala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Rijiyar Lemo Kurna, wallahi daga nan haɗin zabuwa, wallahi ƙofar ruwa, duk masu sai da ƙarafuna ƙofar ruwa duk sun zauna, suka ce lamba 7 kai kaɗai muke jira. Mutanen ƙofar ruwa suka ce wallahi suna nan suna sauraron ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wallahi Umar Ma'aji ya ce muna nan da yan ƙofar ruwa mun taru muna sauraron ka. Duk yan gwangwan Allah gidan boss suka ce ga nan ya taka. Subhanallahi, duka yan gwangwan wallahi suka ce a gaya maka lamba 7, wallahi duk muna nan mun shirya, wallahi muna sauraron ka. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga damban nan tsakanin Bahagon Alkawo, wallahi kun yi minti 1 da saƙon 40. Subhanallahi, wai ne ga zamuran kai kallo. Bahagon Alkawo ya nutsu kawo ta yi tagumi, ta ce wayo rakiyata, wayo rakiyata.
Wayo rakiya, wallahi kawa ta yi tagumi, ta ce rakiya gidan profesa. Wallahi kuɗin da wayo kuɗi na, wayo kuɗi na tawa. Subhanallahi, Profesa Kawunji, wallahi Allah ba hakon Ali Kawoji. Yellow card a yellow card. Ya ce ku idan banza ku dambe, wanda zai faɗi ya faɗi. Wallahi ina gaya maka rafari, yanzu aiki kada lissafi ne. An dawo wurin dukiya, wallahi an tafi wurin kuɗi. Subhanallahi, ya ce aiki sai a hankali. Lamba 7, kowa da lissafi. Subhanallahi, gaishe ka lamba 7. Wallahi sauran kusan 20 ku je hutu. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar rasulullahi. Na da zaburo kai kallo, rafali ya nutsu, ɗan jarida sun nutsu. Subhanallahi, wai subhanallahi. Sale a ne da su je hutu, ta za su je hutu. Ta gane ka baba ɗan motsa ɗan motsa, kai mana ka mutu a tsaye.
Noman barke an ko ba ka lahiya lau. An ko ba ka lahiya lau. Bakwai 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 dogo na mai maciji. Hayya baka sha ruwan gudu ba. Na sami rumfa da baka da yau da gobe gobe. Kai! Bai sha ruwan gudu ba. Hayya! Hai! Aka zai mata shaka cikin wai ba ko ba ka lahiya lau. Gagaro na ma nan ba ka na gudu ba. Ya ki roman sarki.
La ilaha illallah. Sa'ad kiwon nama ya kasa zama. Wallahi sa'ad, gaishe ka sa'ad kiwon nama. Kar hotsari ya kuce masa aro kusa. Subhanallahi, ga damban na an zauna. Sa'ad kiwon nama yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Allah gyara, Allah gyara inda sa'adu. Subhanallahi, ga damban na an taka tsakanin lamba 7 da Bahagon Alikawoji. Wallahi kawo ta can wayo kiyata ta wurin Profesa Kawunji. Subhanallahi, gaishe ka dan mutan Kawoji. La ilaha illallah, yanzu sai ka san Kawoji. La ilaha illallah. Ka gare Kawoji, ta tafi Kawoji gida. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta gare.
Ana yi shirin hama da kwasa kwasa. Ana ma da nasa hannu gaba. An ba albasa ruwa a bayyana ga tsoho.
Jihar Kano a wannan lokaci. Za a take wannan dambe Ramadan Garba Ramadan. Ramadan Garba Ramadan.
Kuma za a karkare wannan dambe. Ya riƙe hannun garkuwar Yahaya.
Gashi nan.
Gashi nan.
Ramadan Garba Ramadan. Ramadan Garba Ramadan. Gashi nan za a take wannan dambe. Final ne wannan dambe. Final ne a wannan rana. A wannan rana ta Alhamis 15 ga watan 6 shekara ta 2023. Gashi nan Ramadan yana gaida 'yan kallo. Garkon ya da Gurmaɗa shi ma zai gaida masoya. Gashi nan. Ramadan. Ramadan Garba Ramadan. An take wannan dambe. Ramadan Garba Ramadan. Garkon Yahayan Tarasa. Garkon Yahaya Ramadan. Garkon Yahayan Tarasa Ramadan. Ramadan. Turmi na farko kenan. Turmi na farko. Goni Ramadan. Turmi na farko kenan. Ramadan garkon Yahayan Tarasa. Garkon Yahayan Tarasa Ramadan Garba Ramadan.
Damben da tsakanin garkuwar Yahayan Tarasa.
Ramadan. Ramadan. Alƙalin wasa Femi ɗan tsakiya yana hura musu wannan dambe.
Wanda ya samu
Gashi nan. Ramadan.
Sati ba ranar Lahadi.
Ramadan. Ramadan.
Aka samu nasara
Ramadan.
Zauna haka ba.
Ramadan.
Samu kuɗi naira dubu
Garkon Yahayan Tarasa shine mai jarba baza ruwan ɗorawa. Gashi nan Ramadan ko shine mai bulu na baza. Ramadan Garba Ramadan.
Da al'adunta musamman suka taso suka zo wannan gari
Ramadan. Ramadan. Har yanzu ba wanda ya motsa a wannan dambe. Ramadan ya motsa. Wallahi Ramadan ya motsa.
Kowa ya lura.
Ramadan ya motsa.
Ka saurari wannan
Ramadan, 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 Ramadan.
Yana ɗaukaka ma al'adun gargajiya. Da zarar ka ji ka ƙasa ko ya ɗaukaka al'adun gargajiya. Dan ne da kake ganin sa babu wanda ya san me zai faru, saboda damban ya yi wani canji. Turmi uku za a yi, minti 3 ne so uku, mintuna 9 za a yi insha Allah a wannan dambe. Na san ba za a rabu lafiya a cikin wannan mintuna ba.
Sada wurin bugu a dambe.
Eh, za a iya sa ta yi ta kama.
Allah ya tsare.
Shagon tun za ka shirya, baban manta ka shirya. Shagon tun ka ɗaura hannunka. Femi, ka yi masu magana su yi dambe, su yi dambe, suna dambe. ₦50,000 ko ba nan ba ce. Kun san su wayannan ka gansu da kuɗi, kuɗin baya ciwuwa ta daɗi ne. Su suna neman wina ne, ba zai yi wace an tashi duro ba. Dole sai wani ya kantsane wani, wani ya kantsane wani, da wani ya kantsane wani, shi kenan. Na gaya muku yan kallo.
Ramadan. Ba wanda ya motsa.
A dawo lafiya.
Dan ma akwai hatsari.
Ba wanda ya motsa.
Shi yasa kaga kowa yana taka tsantsan.
Ramadan. Garkuwan Yahayan Tarasa.
Garkuwar Yahaya Tarasa. Wallahi ana tsoron tsoro, kowa yana jin tsoron kowa. Don haka ga shi nan alƙalin wasa ya tafi wurin abokin aikinsa, ya daga kare ya lafta mara yellow card.
Ya hura musu yellow card a wannan dambe tunda ba wanda ya motsa. Wallahi ba wanda ya motsa. Alƙalin wasa ya ba su yellow card.
Zai kare na baka baki zuwa a gama wannan dambe, ka kai ka tabi da, amma ka bar ne cika wannan aiki, saboda wannan aiki ne da kake ganin sa bai taho daga sama, daga sama wallahi.
Garkuwan Yahaya ya kai wani mummunan hari, ya kai mummunan hari wallahi, amma Ramadan ya kauce a wannan dambe.
Gashi nan dai garkuwar Yahaya na taunawa, ya ga ya za a yi. Shi ma Ramadan din yana taunawa, ya ga yadda za a yi samu nasara ya cinye wannan kuɗi ₦30,000 a tsakiyar sati, wanda mafi akasari an fitin wannan kuɗi ranar Lahadi, amma sai ga kuɗi a tsakiyar sati ranar Alhamis. Da haka kowa yana sha'awar su je su sha ruwa.
Alƙalin wasa ya ce su zai sha ruwa su dawo su nemi shawara domin su ci gaba da wannan dambe, su maimaita su ci gaba da wannan dambe. Wannan zagaye na farko kenan, za a tafi zagaye na biyu domin ci gaba da fafata wannan dambe na final a wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan 6, shekara ta 2023, a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Sakwaya da ke nan Sabon Garin jihar Kano. Domin kallon wannan shahararren dambe, kula tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya a wannan rana. Gashi nan.
Domin raya Hausa da al'adunta, wanda kuma kowa yaya ake yi suna ganin kamar ƙarya ne, saboda shi Bature ba zai iya yin wannan wasa ba.
An dawo zagaye na biyu, turmi na biyu kenan, turmi na biyu, garkuwar Yahayan Tarasa, turmi na biyu, garkuwar Yahayan Tarasa, garkuwar Yahayan Tarasa, Garkuwar Yahayan Tarasa, garkuwar Yahayan Tarasa.
Daga alƙalin wasa. Da alamu A wannan zagaye wannan wasa zai kare. Ya kamata a matsayin ku da ake ganin gwanaye, faɗuwa kowa cikin ku ya faɗi. Ramadan Garba ya karɓi wani naushi amma ya cinye. Wallahi da alamu har yanzu Ramadan bai samu ya wani kyakkyawan duka ba. Garkuwar Yahaya shi ne yake ta ƙoƙarin kai duka, amma ba mu san me yake faruwa ba, ba mu san me Ramadan yake shiryawa ba. Da alama dai garkuwar Yahaya na ta kai wani irin duka, amma Ramadan yana kin yadda. Shi kuwa Ramadan ɗin ya yi magana, ya ce a daina tsoron ido. Alƙalin wasa ya yi wa Ramadan gargaɗi na baki ba tare da yin lukat ko wani abu ba. Ya mai gargaɗin baki a koma a ji abu da daga ba surutu, ya ba shi haƙuri. To shi ke nan, kamar yadda kuke gani, alƙalin wasa ya ce a koma a ci gaba da wannan wasa.
Ana ci gaba da wannan wasa a inda garkuwar Yahayan Tarasa ya ce Ramadan ya tsokane masa ido, gashi nan ya ba shi haƙuri, an dawo dambe. Garkuwar Yahayan Tarasa.
Yana ta abin da zai iya yi, yana ta iya ƙoƙarinsa. To ga dan bana, ah, wallahi La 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 la. Yau Ramadan yana wani irin salo a wannan dambe, har yanzu bai wani kwakwaran bugu ba wanda za ka ce ya buga ba, saboda yana yin damben, yana sara, yana duban bakin gatari. Kamar yadda kuke gani, da alama damben nan naku zai iya kaiwa wajen turmi 5, don magana ta gaskiya sai an samu gwani a ciki. Ba zai wace an buga wannan wasa ba.
Zake buge garkuwa
Daure nuna gaba yi ga ka, yaro bai haye malam gaba, duna mazajen yaƙi. Mai ja da kai bai dawowa. Sannu da fama duna mazan yaƙi.
Ke samansa ya daddafe a wannan dambe a wannan rana ta Alhamis 15 ga watan 6 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Mamman Bashir Ɗan Little ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan Sabon Garin jihar Kano.